Ina son tabbata muku ba su san komi a Alkur'ani ba. Mun yi ta ba su challenge, mun gayyace su mukabala a matakai daban-daban, har yanzu sun ki ansawa. Me yasa? Wallahi dan ba su da hujja ne. Kuma su zo mu tattauna, ba za mu kama su hujjan hadisi ba, tunda ba su yarda da hadisi ba. Da Qur'ani muke son mu yi mukabala da su. In suna iyawa su amsa, in ko ba za su amsa ba, to sun faɗi.
To alhamdulillah, ya kamata mu ba shi dama ya yi tambayoyin da zai yi, duk da cewa ba hujja gare su ta kara abin da suke akai ba, sai dai iyaka ƙarshen hujjar shine su za su yi tambaya. To malam, kama yi tambayar, bari ku ji irin katobarar da zai yi gurin karanta Ƙur'anin da shi da aran man nashi. Ba ya ce ba mu san Ƙur'ani ba? To bari ka ji irin in ma an ba shi dama ya yi tambayar, irin kalar katobar da zai rinka ɓata ayon Ƙur'ani. Bismillah, akramakallah.
Waye kalala da nassin Alqur'ani? Ta mana ayan nan da yake maganan gadon yan uwa, aya ta 11 a cikin Suratul Nisa: walakum nisfu ma taraka azwajukum.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين. ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما الثلث.
Ya haka, malam.
To falikulli wahidin minhum thuluth. Kai, a arama baka wani wallahi, arama baka ayanan take ba, a baka take ba. Ina Allah bai taɓa saka da wannan irin kala wannan ayar ba. As-sudus ne, one of six, ba one of three ba, ba as-sulus ba, ba sulusi ba ne ba, one of three, a as-sudus ne, one of six. To amma ka iya ma'aran mun uzuri, domin dukkan makarancin Qur'ani a iya samun shi da irin wa'annan kurakuran saboda yanayin mu'jiza ta Alqur'ani. To aran ma kai na ma uzuri. To barka ji shi gogon naka mai tambayi da ke cewa mabiya Qur'ani ba san Qur'ani ba, sai karatun Qur'ani ba. Yadda aran mai ya karanta kuskure, shi ma ka zai zo ya zo ya yaba kalar fassarar ta kuskuren. Barka je fassara ma ayar. Na'am.
An ce walahu akun aw uktun, yana da ɗan uwa ko yana da ƴar uwa, falikulli wahidin minhuma as-sulus, kowanne ɗaya daga cikinsu yana da ɗaya cikin uku.
Tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah, masu ji sauraro na a yanzu, wannan ai abin da ta faɗa kenan. Kada fa kuma ta raddi fa ya ce zai yi tambaya yake ta ƙalubale, ta challenging din Qur'ani, cewa in an isa a nuna mai mi kalala take nufi. Yana so ya haɗa wasu ayoyi ne guda biyu, ya ce can an ce kaza, can an ce kaza. To ayar karan kanta ta farkon ma bai iya kawo ta daidai ba. Kuma shi rabon gado formula ne. Da zarar ka canza formular daga inda take ta asali, to ba za ka taɓa samun rabon gadon ka ya fitan ma daidai ba. Nan da Allah cewa yi falikulli wahidin minhuma as-sudus, kowane ɗaya cikin su yana da one of six, ma'ana ɗaya a cikin shida. Ƙalubale ne feki, amma da ya zo sai canza ayar, aran ma ya fara ɓata mai ayar, shi kuma da ya zo shi ma sai ya hau kalar fasara aran ma. Kuma yanzu a irin mai irin wannan karatun, a irin mai irin wannan katobarar da gamin gambizar, shi zai kallon makaranta Ƙur'ani ce duk jahilai ne. Haba akar makallahu, ba mu ce mun fa kowa iya ba, ba mu ce ba mu kuskure ba. Kuma yau innan inda a ce cikin karatu kake, ba wai ƙalubale ka zo kai ma mabiya Ƙur'ani ba, ka kawo irin wannan kuskuren, wallahi ko kaɗan ba za mu kalle ka ba. Amma so ke wai ka ce a hidda ma kalala, kuma amma fomular fitarwar shi ga abin da Allah ya faɗa daban, kai ga abin da yake faɗi daban, kuma ke cewa wai kuma wata aya kuma ta sa ma wata ayar. To ai tun gurin karatun ka fara sabawa.
Dole in ka ɗauki ayoyin ka haɗa su, ba za su fitar maka da abin da ke buƙata. Bari mu ɗauko aran a shek aran Malam Salihu, majabakin Malam Yaya Masuka, ya karanta mana ayar daidai. Akramaka Allah, a taimaka a ba mu wannan ayar daidanta.
وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس.
Na akramaka Allah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya jikan mahaifa. To kun je da ayar ta sauka. Falikulli wahidin minhuma as-sudus, ba as-sudus ba, akramaka Allah. Ina fatan wannan gyaran ya ji, kuma za a ɗauke shi kuma za a gyara. To yan uwa, duk wannan ma ba ma shi ba ne ma abin da ma zan yi mai da hankali na akan shi, domin wannan ɗan ƙanƙanin gyara ne kawai dai. Formula ce ya canza daga 1 bisa 6 zuwa 1 bisa 3. Ku rabu da shi, ku yafe mai shi, mu je gaba. Akramaka Allah, mu je aya ta gaba, ita kuma mu je ya za ka karanto ta. Bismillah.
Da je ka aya ta ƙarshe kuma, yastaftunaka qul Allahu yuftikum fil kalala.
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس. إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس.
Subhanallah, a a a, kai ka kai ka kai ka kai, jira jira, dan sa karanta ta muji.
إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ba aiki ga mai ƙare ka. Wato na gaba an saukar da Qur'ani an ƙara ƙaro wasu ayoyin daban. Ni dai ban taɓa jin wannan ayar ba, ban taɓa ji ba. Kai, la ilaha illallah. Kuma ƙalubale fa yake jefa a irin wannan karatun. Ya ɗauki kusan layi guda ya sanya shi inda ba na yake ba, kuma a haka zai zo ya fassara. Inna lillahi, lallai akwai matsala, akwai problem, there is a problem. Idan irin waɗannan malamai wanda ake ji da su a mataki na ƙasa suke iya karanta Alƙur'ani haka, to ina ga a ce ɗalibansu, ina ga a ce almajiransu? Yanzu kun ji sabuwar ayar, ini mru'un halaka laisa lahu waladun walahu akhun, ya ce a yanayin faɗar shi, walahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhuma wai as-sudus. Allah ya taɓa faɗin haka ba, akar makalla. Allah bai taɓa faɗin wannan magana ba kwata-kwata. Cikin rabon gado babu wannan magana, babu ita, babu ita. Ban san inda ka nemi wannan ayar ba, amma a kuke da bakin ku iya faɗa ma al'umma cewa wai mabiya Qur'ani ba san Qur'ani ba da irin wannan karatun naku. A Malam Salu Aramma, da Allah zo ƙara karanta mana ayan nan daidai. Bismillah, Sheikh.
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد.
Na'am, kun ji abin da Allah faɗa na gaskiya, kun ji yadda aya take ta gaskiya. Allah cewa yi ini mur'un halaka laysa lahu waladun walahu uktun falaha nisfu ma taraka wa huwa yarithuha in lam yakul laha waladun. Abin da Allah ya faɗa kenan. Amma aka maka Allah ya zo ya cakuɗa ayar, ya balle mata kai, ya karye ta, ya ji mata ciwo, ya kwaso wasu kalmomin waɗanda kwata-kwata babu su a wurin, ya juna, ya kwashe wasu kuma ya fitar da su waje, kawai dan so yake cimma ra'ayin shi, dan kawai so yake ya cimma buƙatar shi da cewa lallai Qur'ani ya gaza, Qur'ani ba zai iya warware wani al'amari ba. Wallahi ƙarya kake yi, ƙarya ka tashi ƙarya. Idan har ire-iren mu ƙananan almajirai, ire-iren mu da a cikin fagen ilimi ba mu taka ko ina ba, ba mu je ko ina ba, za mu iya zura ido mu iya fidda irin waɗannan katobarar cikin karatuttukan ku, to ina ga a ce manya-manyan maluma, ina ga a ce ga manya-manyan maluma. A karamar kalla, ai haƙuri a koma Islamiyya, a aje karantarwa a koma Islamiyya, a je a ƙara karatun Ƙur'ani, a ƙara mai da hankali ga Alƙur'anin.
Ana kushe shi alhali ma ba a san shi ba.
Amma ina son tabbata muku ba su san komi a Alkur'ani ba. Mun yi ta ba su challenge, mun gayyace su mukabala a matakai daban-daban, har yanzu sun ki ansawa.
Sannan kuma in dai da irin wayannan karatuttukan naku ne ko, to za ku shekara 1000 kuna neman mu da mu zauna muƙabala, ba za mu zauna da ku ba. In dai da irin wannan katobaran ne, za ku shekara 1000 kuna cewa mu zo muƙabala, mu ce ba za mu yi ba, saboda mun san ɓata lokaci ne. Kuma muna kira zuwa gare ku da ire-iren ku masu ƙoƙarin ganin lallai sai sun nuna gazawa littafin Ƙur'ani, wallahi ku shiga hankalinku, wallahi ku shiga taitayinku. Ƙur'ani ya fi gaban wasa gare ku. Ƙur'ani ya fi gaban ku ƙalubalance shi. Ƙur'ani ya fi gaban ku ce in an isa a zo a fitar maku da kaza. Kuma insha Allahu sai ya ci gaba da kunyata ku, sai Allah ya ci gaba da wulaƙanta ku, sai Allah ya ci gaba da nuna ma al'umma cewa lallai ku ɗin jahilai ne, ba ku san komai cikin Alƙur'ani ba. Kuma duk wanda Allah ya so ya wulaƙanta, to abu na farko shine sai ya sanya shi in sai ya fara jayayya da ayoyin shi. Da ka fara jayayya da ayoyin Allah, to ƙarshen ka ya zo, labarin ka ya rushe, da'awarka ta da gurgushi. Allah gafarta mana, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya fi mana, Allah ya amshi ibadunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.